يا الطارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake tara mu a wannan lokaci domin gudanar da bayanai akan tibbul Islam, wato Islamic medicine, da tuwasosa da kuma ya tsarinsa yake, ya surarsa take. Bayaninmu a yau, kamar yadda muka gabatar da bayanai a can baya, mun ce shi tibbul Islam ko kuma Islamic medicine ko kuma likitanci a tsarin Musulunci yana da tuwasu daban-daban, yana da littattafai, yana da malamai, yana da yare nasa mai zaman kansa, yana da kuma dokoki da suke gudanar da shi. Mun yi bayanin malamansa da littattafansa, yanzu za mu yi bayani akan yarensa. Yarensa ya keɓanta da wani yare nasa. Kowane fanni daga cikin fannoni na Musulunci da kuma dukkan tuwasu na ilimi suna da waɗansu kalmomi da suka keɓanta da su, wanda sai ma'abotansu ne kawai suka san su in an furta su. Shi ne ake cewa terminology a ainihin harshe na Turanci, ko kuma istilahatun a ainihin harshe na Larabci. To shi Islamic medicine ko tibbul Islam shi ma ya keɓanta da irin wa'annan. Akwai shi tibbul Islam yana da ɓangarori, wato yana da darussa daban-daban waɗanda suke karantar da shi. Akwai ulumu ɗabi'a, akwai asbab wal alamat, wato asbab da alamat fanni biyu ne ake haɗa su a kira su da suna guda, asbab wal alamat. Sannan akwai adwiyatul mufrada, akwai ulumul ilaj. Wato al-asbab shine sabubar da suke samar da cututtuka. Alamat kuma su ne alamomin cewa cututtukan sun samu, alamomin da suke nunawa don su nuna cewa an samu cuta kaza. Ulumun ɗabi'a kuma suna karantar da ɗabi'ar waɗansu abubuwa ne guda uku, wato ma'adinai da tsirrai da kuma naman dabbobi da tsuntsaye ko ɓangarorinsu waɗanda ake amfani da su wajen haɗa magani. Wannan ilimin yana karantar da bayanai ne a kansu musamman ga jikin ɗan adam, tunda shine tibbu ya fi keɓanta da shi, da irin ayyukan gaɓansa, kowace gaɓa da yadda tsarin halittarta take da kuma yadda ayyukanta suke. Sannan sai adwiyatul mufrada. Adwiyatul mufrada kuma shine kamar pharmacology kenan a zamaninmu na yau, a likitancin yau kenan, wanda shi kuma yana bayanin sinadaran waɗannan tuwasu guda uku, ma'adinai, tsirrai da kuma dabbobi da tsuntsaye, abin da suka ƙunsa, waɗanda ake amfani da su wajen haɗa magunguna. Ana fanni yana bayanin sinadaran da suke cikinsu da yadda suke sarrafuwa da yadda suke tasiri da dai sauransu. Sannan sai ulumul ilaj. Ulumul ilaj kuma ilimi ne wanda yake karantar da ƙa'idoji na jinyan cututtukan da suka samu a jiki. To waɗannan duka fannoni guda biyar suna da nasu kalmomi waɗanda suka fi keɓantuwa da su, wanda sai ma'abutansu sai ka karanta za ka fahimci abin da ake nufi da su. Misali, kamar a ulumun ɗabi'a yana da kashe-kashe har guda bakwai. Akwai anasurul arba'a, akwai mizaj, akwai akhlat, akwai aba'un, akwai arwahun, akwai uwa, akwai af'al. To waɗannan dukansu kalmomi ne waɗanda suke nufin wani abu. A ƙarƙashinsu akwai kalmomi waɗanda suke nufin wani abu, wanda dole sai ka karanta a gaban malamai ka fahimci abin da suke nufi da abin da suka ƙunsa. Misali, kamar idan muka ɗauko ƙuwa, ƙuwa na daga cikin ɗaya daga cikin bakwai na ƙa'idojin adwiyatul, na ƙa'idojin ulumin ɗabi'a. Idan aka ce ƙuwa ɗin nan, wato wani iko ne da kowace gaɓa take da shi a bisa ɗabi'ar yadda take gudanar da ayyukanta.
Ƙuwoyin nan su ma su kansu guda bakwai ne. Akwai ƙuwa masika, akwai ƙuwa jaziba, akwai ƙuwa dafi'a, akwai ƙuwa hadima, akwai musawira, akwai mungaira, akwai namiya da dai sauransu. Waɗannan dukansu kowace gaba tana da waɗansu ɗabi'u waɗanda take ɓanta da su, waɗanda ake ambato su da waɗannan suna. Yanzu misali, idan ka ɗauki loma ka saka a baki, idan kana haɗiyanta, da za ka yi tsayuwar wata, sai ka ga wannan lomar ba za ta dawo ba. Saboda me? Saboda janta ake yi, saboda janta ake zuwa ciki, ba kai ne kake tura ta da ƙarfinka ba. Idan ta zo cikin ciki, to wannan abin da ke jan nata shi ita ce ake cewa ƙuwa jaziba. Idan ta zo cikin ciki, cikin tumbi kenan, sai ta yi birki, sai an sarrafa ta, ba za ta yi gaba ba. To abin da yake riƙe ta ita ake cewa ƙuwa masika. Sannan abincin da ka ci ɗin da yake cikin tumbi ɗin, sarrafa shi da za a yi shi, ƙuwa hadima ce take sarrafa shi, ƙuwa hadima. Shi yasa ma idan mutum ya samu matsala a cikin cikinsa, ya samu ulcer, ake ce masa ya sa a ɓangaren mu kenan ya samu matsala a ɓangaren uwa hadima, saboda ba ta sarrafa abincin da ya iso cikin cikinta a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, sai a samu ulcer da ake cewa ulcer da makamancin cututtuka irin waɗannan. To idan tumbin ya gama sarrafa shi, to sai ya sake yin ƙasa kuma, wato uwa dafi'a za ta tunkuɗa shi ya yi ƙasa. Wani sai ya tafi cikin hanji, nan ma kasu kashi biyu, mai amfani sai ya tafi waɗansu hanyoyi da ake ce musu masiriƙan da Larabci, kamar yadda suke faɗa musu a Turanci kuma ina jin suna ce musu portal veins, hanyoyin da suke ɗaukan abinci daga tumbi da hanji su tafiyar da shi har cikin hanta. Wanda kuma ya zama wato ya gama amfani, sai bi hanyoyin dubura. Wato akwai nan ma hanji ne wajen guda shida, a cikinsu akwai a'awar, akwai mustaƙim, akwai sauransu, har ya zo shi har ya fita ta dubura. To waɗannan idan muka duba, ayyuka ne waɗanda suke faruwa a bisa gini na ɗabi'a, kamar yadda Allah ya tsara ɗabi'ar dukkan jiki. Shi yasa ma ayoyin Alƙur'ani suke mana ishara da cewa wa fi anfusikum afala tubsirun, shin ba za ku wa'azantu ba da yadda kawai Ubangiji ya halicce ku? Kamar can a cikin wata sura ma subhanahu wata'ala yana cewa sanurikum ayatina fil afaqi wa fil anfusi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Kaga anan wato yace wa fi anfusihim, wato shin ba za mu wa'azantu ba da kawai yadda Allah ya tsara kawunan mu? To kaga idan muka duba nan, wa'insu ayyuka ne na wa'insu ɗabi'u wanda Allah ya halicci jiki da su. To anan irin waɗannan ƙungiyoyi ɗin, kaga kalmomi ne waɗanda sai wanda ya karanta tibbul Islam zai iya fahimtar su. Wannan kina a ɓangaren me? A ɓangaren ainihin ulumu ɗabi'a. Sannan kuma akwai ɓangaren adwiyatul mufrada. Ɓangaren adwiyatul mufrada shine a zamanance ake ce masa pharmacology, wato dukkan abubuwan da ake magani da su na tsirrai da ma'adinai da ɓangaren dabbobi daban-daban, ko inne ne suna da sinadaran da suka kunsa waɗanda ake amfani da su domin su yi akasi ga wani ciwon da ya samu a can cikin jiki. Domin kamar da malamai suke cewa, ƙa'ida ta jinya, idan aka samu matsala a gaba ko a gaɓoɓi, wato za a yi amfani da sinadarai na cikin magunguna domin su je su yi daidaita akasin da aka samu a can a cikin gaba. Shine ake cewa ƙa'idar ta'adilu mizaj. To kaga ta'adilu mizaj, yanzu misali idan aka ce maka wato daidaita mizaj kenan a kalma ta Larabci haka kawai. To amma duk wanda ya karanta tibbul Islam, in aka ce masa ta'adilu mizaj, wato ya san abin da ake nufi, wato daidaitawa ne tsakanin sinadarai na maganin da aka yi amfani da shi domin ya kasance a can a cikin gaba ya daidaita sahu, wato ya daidaita matsalar da aka samu a cikin wannan gaba. To kaga a nan su magungunan kansu, wato a nan su ma suna da ƙa'idoji da malamai suka faɗi, suka ce a cikinsu akwai masikat, akwai jazibat ɗin, akwai dafi'at, akwai mungayyirat, akwai habimat, akwai nabijat. Suna nan kalmomi ne daban-daban daban-daban. Misali magunguna akwai masu tunkuɗawa, akwai masu damƙewa. Misali mu ɗauki damƙewa. Yanzu misali idan mutum ya ɓarke da gudawa, to zai ta gudawa, to sai amfani da magunguna waɗanda suke da masikat, Domin su je su kaurara ruwa da ya kasance a can a cikin ciki a dalilin cututtuka da aka samu, sannan su tsuke hanyoyin magudanai domin a samu rashin fitan bahaya babu iyaka. To duk magungunan da ake amfani da su suna da sinadarai masikat. Sannan kuma idan bahayan ya ƙi fita a wani dalili ko bawali ya ƙi fita, akan yi amfani da sinadaran magunguna waɗanda suke da sinadari na muftihat da kuma dafi'at. Wato aka ce dafi'at masu tunkuɗawa, muftihat ko masu buɗewa. Kamar yanzu misali a ce bahaya ya ƙi fitowa, za a iya amfani da sanamaki a sha shi, a saka zuma, in an sha shi ɗin zai buɗe ƙofofi kuma zai tunkuɗa zuwa waje. Ko a tafasa hulba a tace a sa zuma, ita ma idan aka sha, hulba tana da sinadarai masu buɗawa, tana in ta haɗu da zuma za ta haɗa kuma da sinadarai masu tunkuɗawa, sai ka ga an zo an yi bahaya lami lafiya. To duka adwiyoyi da ka sani kowanne ne suna da irin wannan. Kamar misali a wajen haihuwa, idan aka samu gardamarta, akan yi amfani da waɗansu magunguna waɗanda za su taimaka wajen mace ta samu ta haihu, wajen taimakawa damatsun mahaifarta da sauran sassa na ɓangarorin cikinta don su samu su taimaka wajen tunkuɗo wannan jariri zuwa waje. Irin ana amfani da irin su shajarat maryam da sauran su waɗanda suke da irin wannan sinadaran. To waɗannan duka kalmomi ne waɗanda sai ka karanta tibbul Islam za ka san su. Ba za ka same su a fiƙihu ba, ba za ka same su a usul ba, ba za ka same su a littattafan balaga ko littattafan luga ba. A tsantsar Larabci haka aka ce masikat, wato masu kamawa, aka ce dafi'at, masu tunkuɗawa. To su waye? To sai ka komo cikin addu'a, sai ka komo cikin tibbul Islam, za a maka bayanin su dalla dalla dalla. Wannan kenan a ɓangaren ainihin adwiyatul mufrada. Sannan kuma ɓangaren alamat, asbab kai, asbab. A ɓangaren asbab, wato fanni ne wanda yake bayanin sabuban cututtuka. Sabuban cututtuka, wa'anne abubuwa ne suke samar da cututtuka a cikin jiki. Wani fanni ne mai faɗin gaske wanda a cikinsa akwai darussa da dama sun faɗa cikinsa. Har ma akwai wani darasi ulumun tanjim, ulumun na ji, ulumun wanda ake ce masa tanjim, wanda yau ana ce masa astronomy, har shi ma ya faɗa a ciki saboda alaƙa tsakanin rana da wata da doron ƙasa suna samar da dalilin a samu lafiya ko kuma a samu akasin ɓangaren ainihin cututtuka ma ta ɓangaren su. To wannan su ma suna da istilahat, suna da terms ɗinsu daban-daban masu yawa. Misali akwai tafarruq ittisalin, akwai su'u hay'atu tarkib, sannan kuma akwai su'u mizaj. Suka ce malaman asbab suka ce dukkan cututtuka ba za su wuce jeri ukun nan ba, ba za su wuce cikin rukuni ukun nan ba. Ciwon ko ya kasance su'u hay'atu tarkibi, ko ya kasance su'u mizajin, ko ya kasance tafarruqu ittisalin. Idan aka ce su'u mizaj shine wata gaba ko waɗansu gaɓoɓi su samu illa a cikinsu, illar za ta shafi yanayi na cikin gaɓoɓin ne ba tare da ta shafi nama ko jijiyoyi ko damatsu ko kuma gewen ita wannan gaɓar ba. Cikin yanayin cikin gaɓar ne kawai zai sauya ba tare da jikin gaɓar kanta ya canja ba. To haka kawai sai ga an samu illa. Irin wannan ne zaka je ka ga ana ta scanning ko ana ta awo a ce ba a ga komai ba, maras lafiya kuma yana jin abin da yake ji. To wannan ɓangaren cuta ce ta su'u mizaj. Sannan kuma in an ce su'u hay'atu tarkib, wato kamar gaba a yadda Allah ya halicce ta a bisa halittarta ta ɗabi'a, sai a samu wani akasi. Yanzu misali kamar tumbi, an halicce shi ne yana nan kamar tsayuwar wata haka, kamar tsayuwar wata haka aka yake a halittarsa ta ɗabi'a. To amma to idan aka samu wani dalili ya sa shi ya miƙe tsaye, to an samu matsala. Shine su'u hay'atu tarkib, wato yanayi na zaman ita gabar a yadda Allah ya halicce ta, sai ta kasance ta samu ko lankwasa ko ta samu miƙewa bayan da a tankware take, ko a miƙe take sai ta samu tankwara, ko kuma a tsaye take sai ta kwanta, ko a kaikaice take sai ta miƙe. To shi ma wannan idan aka same shi to an samu matsala. To wannan shi ake cewa su'u hay'atu tarkibi. Sannan kuma sai tafarruqu ittisalin, kamar abu ne dama a haɗe suke sai su rabe. Kamar misali ƙashi sai ya karye, ai da can a haɗe yake, to in ya karye kaga an samu matsala. To wannan shine ake cewa tafarruqu ittisalin. To in ba a ɓangaren yaren tibbul Islam ba, baraka in a wajen sa ne in aka ce maka su'u hay'atu tarkib, Ko kuma tafarruq ittisalin, ko kuma su'u mizaj. To sai ka ji abun, za dai ka ji abun in ka fassara shi a Larabci ko kai kanka bai ba da wata ma'ana ba, har sai in ka dawo wajen masana tibbul Islam sun karantar da kai, sai ka gane abin da yake nufi. Wannan kenan a ɓangaren me? A ɓangaren asbab kenan. To sai kuma alamat. Alamat kuma alamu cewa ciwon ya samu kenan. Bayan da can ɗin alama ce ta cewa zai samu, to ya samu, to wa'in alamomi zai nuna? Zai nuna waɗansu alamomi da za su nuna cewa ciwon ya samu. Daga cikinsa akwai misali sahanatu. Sahanatu wato launin jiki ya canza. Yanzu misali kamar mai ciwon hanta, in za a ga jikinsa ya yi fari-fari a kan yadda ya saba, to wannan an samu irin wannan matsalar kenan. To suna fahimtar cututtuka da dama ta wannan fuska ɗin. To wannan su ne kenan a taƙaice. Idan muka samu lokaci a gaba can, insha Allah za mu tattauna abun tattaunawa ta ilimi. Wannan kam duka muna yin su ala sabilil misal domin jama'a su gane cewa tibbul Islam ilimi ne mai zaman kansa wanda ya ƙunshi fannoni masu yawan gaske. Saboda haka sai a saurara mana, a karo na gaba za mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Mun gabatar da bayani akan alamomi, akan istilahat ko kuma kalmomi da ake amfani da su a cikin duniyar tibbul Islam, wanda wannan fanni ne kawai ya keɓanta da su, wani bai keɓanta da irinsu ba. Mun yi bayani akan asbab, mun yi bayani a taƙaice akan alamat, mun yi bayani kuma akan ulumu ɗabi'a. To na uku, abin da za mu biyo baya da shi shine bayani akan ulumul ilaj. Ulumul ilaj ilimi ne wanda yake magana akan jinya, yadda ake jinyar ainihin cututtuka. To cututtukan ma kansu suna nan da yawan gaske, da yawan gaske. Akwai wani littafi a taƙaice, Nuzhatul Bahja fi Tashhizil Azhan wa Ta'dilil Akhlaq na Allamatu Dawud Ibn Umar al-Antaki. A cikin wani littafin kawai ya kawo cututtuka sama da 1000, kuma ko inne ne da sunayensu. Hatta cututtukan da muke da su a likitancin wanda aka ba su waɗansu suna, kafin a ba su waɗannan sunayen, wancan sunayen dama can suna nan, tun da littafi ne wanda ya shekara ɗaruruwa. To a cikin su akwai yadda ake kiran cuta, wadda idan ba wai ka karanta tibbul Islam ba, ba za ka san ma abin da ake nufi ba. Sai ka karanta kalmar, ka fahimta, an karantar da kai ita, an fahimtar da kai ga abin da take nufi. Misali yanzu akwai misali kamar mu ɗauka zatun ri'a. Zatun ri'a wani ciwo ne wadda yake a cikin huhu. Huhu ne yake tara ruwa saboda matsalolin da aka samu a ciki. To irin waɗannan suna ne waɗanda suke itibari da wani ciwo na daban. Amma idan aka ce ri'atun, ri'atun ma wata kalma ce wacce take ta terminology ko kuma istilahi ko kuma kalma ce, yare ne na ainihin tibbul Islam. Ri'a ko ri'atun su ne ainihin kwasfa na cikin huhu. Huhu shi ne ake ce masu ri'a. To akwai wata wannan cutar ana ce mata zatun ri'a, wato cutar da ta haifu a cikin kwasfa na huhu, wanda har za ta ja wato shi huhun ya dinga tara ruwa. To wannan wata kalma ce kaga ta me, ta yaren tibbu. Akwai suna cewa intisabun. Idan suka ce intisabun ko nasabun, kaga a yaren Larabci kamar nahawu, idan aka ce nasbun, kaga sai ka ɗauka ana nufin wasalin sama. To amma a nan su me suke nufi? Suna nufin me? Suna nufin shiɗewar numfashi, shi ake cewa nasbun. Haka kuma idan suka ce raf'un, Raf'un, kaga wanda ya san nahawu in ya ji an ce raf'un sai ɗaukar rufu'a ce wacce ake nufi a ƙa'ida ta nahawu. To ba ita ake nufi a ƙa'ida ta tibbu ba. A tibbu in aka ce raf'un, to ana nufin wato ka ɗora magani a kan wuta, bayan ya dahu sai ka sauke shi, ko kuma yana ɗaukar ka ɗauki magani ka sha, duk shi ake nufi da raf'un. Sannan kuma akwai iktilafun, suna cewa iktilafun. Kaga iktilafun a luga ta Larabci ko a luga ta usul ko fikhu sai a ɗauka saɓanin malamai. To ba shi ba ne a harshe na tibbu. A harshe na tibbu in suka ce iktilafun suna nufin gudawar jini, mutum ya ta gudawa kamar an wanke ruwan nama. Wannan wata alama ce wacce take nuna cewa hantar mutum ko ƙodar mutum sun samu matsala. Ita ce alama ta farko da a cikin babin can alamat wacce take nuna cewa idan mutum yana wannan bahaya ɗin, bahaya mai kama da ruwan nama nama, to yana nuna cewa can cikin hantarsa ko cikin ƙodarsa an samu matsala. To nan ma tsakanin na hanta da na ƙoda akwai ƙa'idojin da suke sa wajen rarrabe su. Za ka iya rarrabe wanda ya zo direct daga cikin hanta ko wanda ya zo daga cikin ƙoda. To kaga idan suka ce iktilafun, wannan suke nufi, ba wai suna nufin saɓanin malamai ba ne. To irin waɗannan kalmomi akwai su da dama waɗanda yake a cikin tibbul Islam, wanda yake dole sai ka karanta fannin a gaban waɗanda suka san shi kafin ka san ma kalmomin abin da suke nufi. Wannan shi yasa da yawa daga cikin ɗaliban ilimi littattafan tibbul Islam wato suke gundurarsu. Ko ka fara karantawa, in dai wajen za ka karanta da kanka ne, idan ka fara karantawa ma sai ka ji kawai abun ya fita kanka, saboda za ka karanta abubuwa da dama sai ka ji baka gane su ba. In ka fassara shi a yaren da a ma'anar da ka san shi a lugance, sai ka ga kanka ka sani bai zauna ba. To shi yasa muke kira ga yan uwan musulmi, musamman waɗanda suke irin wannan harkar. Harka ce wacce take ta ilimi, ba harka ce ta wacce ake yin ta da ka ba. Wato idan har dole har sai ka yi wannan harkar, to ko ka wajabtarwa kanka dole ko sai ka nemi wannan ilimi. Wannan kenan a ɓangaren abun da ya shafi yare. Nan mun fahimci cewa kenan tibbul Islam yana da yarensa mai zaman kansa, kamar yadda sauran fannoni na musulunci suke da irin yare nasu na kansu. Sannan sai gaba ta biyu. Gaba ta biyu a wannan bayanin, yana da dokoki. Shi tibbul Islam yana da dokokin da suke gudanar da shi. Misali, ko a nan a yanzu halin da muke ciki, ai akwai hukumar NAFDAC wacce take lura da shige fice na ainihin magunguna a cikin al'umma. To mu a tibbul Islam wannan masu yi photocopying wannan fasahar ne ma a duniyar musulunci. Don wannan akwai malamin da ya rubuta littafi Ahkamun Nabawiyya fi Sana'ati Tibbiya, wanda yake malamin ya hijirar rasuwarsa shekara 100, ya rasu hijira tana 852. Kuma gabaninsa shi ma akwai waɗanda suka yi rubutu akan hakan, waɗanda yake sana'ar tibbu ba za ka shigo ta haka kawai kai ta yin abin da ka ga dama ba. A'a, akwai dokokin da suke gudanar da ita. Misali, hadisi na farko da ya fara kawowa shi wannan malami a cikin wannan littafin, ya ɗauko hadisi ne wanda Ibnu Majah da Abu Dawuda da Daraqutni da Abu Nu'aymin suka rawaito shi, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man tadabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufan fa asaba nafsan fama dunaha fa huwa daminu." A wata riwayar kuma: "Man tadabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufan fa asaba nafsan fama dunaha fa huwa daminu." Ma'ana, duk wanda ya sawa kansa rawanin likitanci, sannan ko ba tare da ya san likitancin ba, ya yi sanadin salwantar gaba, to ko ya yi sanadin salwantar rai, to zai biya da nasa, zai biya. Wato kenan a nan idan mutum bai san tibbu ba, ba zai dubi maras lafiya ba. Idan mutum bai karanta funun, fannoni na tibbul Islam ba, bai halatta wato ya haɗa magani ba. Saboda me? Shi kansa zai iya haɗa maganin da zai zama guba a gare shi, ballantana kuma ga wanda zai haɗa wani daban, zai iya shayar da mutane guba. Idan ko bai karanta tibbul Islam ba, bai karanta asbab ba, bai karanta alamat ba, bai zai iya fahimtar cututtuka kai tsaye ba, bai zai iya fahimtar su ba. Kaga kenan idan aka ɗauke shi ya je dubi maras lafiya, kaga kenan in ya je shi da wuya ya gane ciwonsa, saboda ai faqidu shay'in la yu'tihi, kamar yadda malamai suke cewa, wanda ba shi da abu ai bai iya kyautarsa ba. In baka da abu, ba za ka iya kyautar wannan abun ba. Saboda haka shi yasa malamai suka tabbatar da cewa a wancan zamani da ya gabata, idan ka ga sun Ba za su bar mutum ya kasance yana wannan sana'ar kai tsaye ba har sai ya yi karatu a gaban malamai, malamai sun tiryan tashi, sun tabbatar da cewa ya dahu, ya ilmantu, sannan sai su masa ijaza, wato su bashi izini na cewa ya je gudanar da ilimin tibbul islam a cikin al'umma. Idan ba haka ba, ba za su bashi izini ba. Kamar dai yadda a yanzu sai ka je ka yi karatu, ka ci wuya sosai, ka ci jarrabawa wurin da aka ɗora maka duka kafin a baka izinin cewa kai ɗin likita ne, ka je ka dubi maras lafiya. To wannan hikimar dama can akwai ta a musulunci tun ma kafin ma zuwan ainihin hadarar bature. Ta yi ma wannan ma duk hikimominmu ne aka kwaikwaya. Saboda haka to ina ga mu a yau wanda yake masu wannan harkar, ashe ya zama wajibi kenan a gare mu, tun da mu musulmi ne ko mafi yawa waɗanda suke wannan harkar musulmai ne, to ya zama wajibi akan kowa ya nemi wannan ilimi na wannan harkar, saboda ba a barta kara zube ba. Harka ce wacce aka barta akan ka'ida ta ilimi, wanda yake ba za ka yi ta ta tabbata ba, dole sai kana da ilimi. In ka karanta ta ma dole sai ka yi da gaske, saboda ilimi ne mai yawan gaske, ilimi ne ko mai wahala, ko wani ilimi kuma dole ya wahala kafin a fahimce shi, saboda ba a fahimtar ilimi cikin sauƙi. To wannan na daga cikin ƙa'ida da aka fara kawo a cikin wannan littafi ɗin nasa, a cikin littafin as-sana'atu tibbiya, al-ahkamu as-sana'atu tibbiya ta shi ainihin wannan malamin mai suna Abul Hasan Ibn Tayyib al-Hamawi. Abul Hasan Ibn Taqiyuddin al-Hamawi sunansa. Abul Hasan Ibn Taqiyuddin al-Hamawi, wanda ya rasu hijira tana 852. Hadisin farko ko kuma hadisan farko da ya fara ya buɗe ne da wa'annan. Sannan daga baya can ya ci gaba da kawo ƙa'idoji na cewa dole sai mutum ya ilmantu kafin ya yi wannan sana'a ɗin. Bayan wannan kuma ya biyo baya da bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da izini akan a yi ilaji a musulunci ko kuma bai bayar ba. Don akwai waɗanda suka tafi kaɗan cikin al'umma cewa idan ka cutu ma ba za ka sha magani ba, saboda rashin shan maganin ma kamar rashin tawakkali ne. To wannan dai ba shine kaulin da ya tabbata ba. Jumhurin ulama, malamai sun ittifaki cewa idan cuta ta same ka, to kawai ka je ka nemi magani, tare da cewa Allah shine mai warkarwa. Idan mun fahimci wannan, muna kira ga al'ummar musulmi musamman a yau dangane da ainihin waɗanda suke irin wannan harkar. Akwai ana haɗa magunguna, za ga magunguna ana haɗa su, ana ba su sunaye daban-daban. Tabbas haka ɗin yana da kyau, amma menene zama wajibi? Harka ce wacce take ta kiwon lafiya, haƙƙi ne na kowa ya wannan harka ɗin. Menene zama wajibi? Abin da ya zama wajibi, muna da jaddadawa, a nemi ilimin shine wajibi. Domin idan ka haɗa magani ya kasance haka kawai ka zauna ka ga in an haɗa habbatu sauda da hulba da shammar da yansun, in an haɗa su zai ba da maganin kaza, kawai ka haɗa ka saka a cikin kwali ana sayarwa. Eh, to shin kana sani da cewa akwai bambancin tsakanin al'umma karan kansu? Akwai yaro ƙarami, akwai matashi, akwai korijo, akwai kuma tsoho, akwai mace mai ciki, akwai mace maras lafiya. Duk irin magunguna da ka sani, kowane magani yana da gwargwadonsa, yana da waɗanda ba sa shansa, yana da cewa kada a sha fiye da kaza. Yanzu misali kamar kusbara tana daga cikin magungunan da ake yawan amfani da su, amma yawan tata yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana kawo wautar da ƙwaƙwalwa kusbara. Misali, ana amfani da guna a matsayinta na magani, ana amfani da guna a matsayinta na magani ta fisaku da dama. Malamai sun kawo nau'o'in magunguna sama da 100 wanda guna take magancewa, ita kanta da ƙwallonta da 'ya'yanta da ganyenta da jijiyonta da sauransu. Amma mace mai ciki, wato bai halatta a shayar da ita guna ba, saboda me? Zai iya zubar mata da ciki. To kowane magani na da irin wa'annan techniques ɗin, wanda yake maganin mai nau'in cuta kaza bai zai sha ba, mai shekaru kaza bai sha ba, ko kuma a mai shekaru kaza zai sha amma kar ya wuce kaza. To dole sai an tantance irin wa'annan kafin a yi shi a bisa yadda shari'a wato ta amince. Idan ko ba haka ba, kaga ko da ba a kama mutum a duniya ba fa kenan za a iya kama shi a lahira. Saboda haka muna kira ga al'umma masu, musamman masu wannan harka ɗin, cewa a yi ta bil haƙƙi da gaskiya.
A karanta ta a gaban waɗanda suka cancance ta, ma'ana a karanta ta a gaban malamanta. Idan aka karanta ta a gaban malamanta, to za a yi ta a bisa yadda take a ƙa'ida, sai a samu ribar duniya da lahira. Wannan kenan. Sannan na ƙarshe a cikin wannan program ɗin, ina gode al'ummar musulmi da suka ba mu haɗin kayan sauraron mu. Sannan kuma wannan program ɗin da muka fara, insha Allah za mu ci gaba. Duk fannonin da muka ambata, duk kalmomin da muka kawo su a bisa misalai, duk wani bayanin da muka yi shi a tarnaƙe, insha Allah ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya a cikin programs ɗinmu za mu dinga yi, za mu dinga kacancana su yadda kowa zai iya gane su, domin a gane cewa shi tibbul Islam fanni ne mai zaman kansa kamar yadda sauran fannoni suke. Saboda haka Allah ya tara mu a cikin lada cikin wannan program ɗin da muka gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
يا المعنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا إن صف ناخذ ونعطيبه. سو يميل وبلغه عنا بالسلام.
All across ocean and land,